Bushewar gaba da rashin ni'ima da jin zafi wajen saduwa da mai gida, to shi ma karki ƙara yi min complain. Na gaya miki karki kuma, domin kuwa ga irin yadda ake yi. Na farko dai zaki ɗauko min garin tarin gida, wannan shine muke cewa garin tarin gida. Na biyu kuma sai ki kawo min garin abulbulo, kamar yadda kike ganin shi, wannan shine garin abulbulo. Na uku sai ki ajiye min garin ni'ima. Bayan kin riga da kin ajiye min garin ni'ima mai taimaka min, sai ki kawo min halawar mata. Kowa ya san waɗannan abubuwan kuma ya san aikin da halawar mata take yi. To ya ake yin amfani da su? Take nan zaki ɗauko min ɗan abin da zaki iya haɗawa, sai ki ɗauko min garin tarin gida. In kika ɗauko min tarin gida na cokali guda, bayan kin riga kin zuba mini, sai ki ɗauko min garin abulbulo, shi ma cokali guda. Bayan kin riga da kin zuba min garin abulbulo, sai ki ɗeban min garin ni'ima na cokali guda. Sai ki tabbatar da kin riga da kin motsa sun haɗe jikinsu gabaki ɗayansu, ba wani sauƙi, ki haɗe min su, ki juya min su. Hakan ke da wuya. Za ki sama min kofin ki mai kyau, sai ki zuba min cokali ɗaya kaɗai. To yaya? Sai ki ɗebo min wancan halawar mata kamar yadda kike gani, sai ki zuba min cokali ɗaya, aƙalla dai cokali ɗaya da ƴan ƙwararraki ko da guda biyu ko uku. Kun san dai sarai wannan tana ba da ni'ima ita kanta. Daga nan sai ki ɗauko madararki, kowace irin madara, ba dole sai irin wannan ba, sai ki tabbatar da madara ta ruwa, sai ki zuba min a cikin wannan haɗin nawa na tarin gida, a bulbulo, garin ni'ima da kuma halawar mata. Ki tabbatar da kin riga da kin motsa min su, sun motsu, aƙalla ki ba su minti 5 kina motsa su. Ana shan su ne kafin a kwanta da minti 30, kafin a kwanta da iyali da minti 30, ko kafin oga ya dawo da minti 30. Dan Allah dan Annabi guda ki ji, gobe za ki kira ni ki bani labari. Ni a Darakana ina godiya. Idan kuna buƙatar ganin yadda ake harhaɗa waɗannan magunguna kala-kala na maza da na mata, za ku iya tafiya cikin YouTube channel ɗinmu, gashi nan mai suna Adrakna TV. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara mana lafiya. Alfarma Annabi da Alƙur'ani.